Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali wato Dr. Rayyan. Babi na 86. Ni dai bana so ka kira min mami na, kada ka sake min komai. Mami, ta faɗa da yanayin ɗaga murya. Wanda hakan ya sa Rayyan sake ruɗewa da sauri kuma ya nufi hanyar fita daga ɗakin don kiran mamin kamar yadda ta buƙata. Tabbas ya ruɗe, wanda ya sa tun kafin ya kai ga saukowa ƙasan yake ƙwara kiran sunan mami. Mami, mami yake faɗa yana mai tsallake step da bibbiyu, inda tuni kuwa sautin muryarsa ta karaɗe dukkan falon. Wanda hakan ya sa mami da mamun wanda suke zaune a falon tasowa a razana suka yi kanshi. Rayyan, lafiya kuwa? Suka haɗa baki dukansu wajen faɗin hakan tare da zubawa Rayyan ɗin idanu. Fuskarsa da ke duƙe da damuwa ya kwaɓe still cikin rashin natsuwa ya ce, "Mami Jannat, ki zo mu je please, mami Jannat ce." Ya maganan yana mai kamo hannun maman ba tare da ya jira komai ba, kuma ya soma jan hannun maman zuwa sama. Wanda hakan ya sa mami da ke tsaye sakin ajiyar zuciya tare da komawa ta zauna. A ranta take mamakin hali irin na ɗan nata. Daman ta san dole za a yi hakan. Tabbas, domin ihun Jannat ɗin na jiya kawai da ta ji, ta san ko ba banza ba za a wanye lafiya ba. Mami ko hankali a tashi ta bi bayan Rayyan, zuciyarta cike da fargaba kan abin da ya samu Jannat ɗin. Wannan dalilin yasa ko da suka shiga cikin ɗakin da sauri ta ƙarasa wajen gadon. Hankali a ɗan tashi ta ce, "Jannat." Jin muryar mami ya sa Jannat ɗin juyowa tare da fashewa da kuka. Hari da kamo hannun maman ta riƙe a cikin nata. "Mami," ta faɗa cikin kuka. Wanda hakan ya sa maman jawo ta ta ɗaura kan Jannat ɗin akan cinyarta cikin tausasa murya ta ce, "Jannat, yi shiru ki daina kuka kin ji," maman ta faɗa tana mai shafa bayan Jannat ɗin a hankali. Yayin da Rayyan kuwa da ke tsaye matsowa ya kusa da maman cikin damuwa da rashin natsuwa ce, "Mami, ciki na ina jin tsoron kada wani abu ya same shi, kar a ce shine ya zube. Mami, dan Allah mu je asibiti." Harara maman ta watsa masa tare da kawar da kanta gefe. "Kai ciki na, sai ka ce a jikinsa cikin yake," maman ta faɗa haka cikin zuciyarta tare da ɗan ɗago Jannat ɗin cikin kulawa haɗi da tausasawa ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Jannat, daina kuka, mu je toilet ki yi wanka, na san hakan zai sa ki ɗan ji dama dama." "Yauwa mami, bari na haɗa mata ruwan wankan ma. Janna, bari na haɗa miki ruwan wanka kin ji, taso mu je." Rayyan ya carbi ya faɗa hakan ba tare kuma da ya damu da kasancewar mami a wajen ba. Ya miƙa hannayensa da niyyar ɗaukar Jannat ɗin, wacce ta yi saurin maƙale kafaɗarta tare da soma yayyarfa hannayenta alamar ba za ta je gare sa ba. "Sannu Jannat, ki natsu kin ji, ki bari ya taimaka miki ki wanka, maza je ya haɗa mata ruwan ɗumi," Mami ta faɗa tana mai gyara wa Jannat ɗin dogon gashinta wanda duk ya warwatse. Rayyan kuwa jin abin da maman ta faɗa ne yasa cikin hanzari ya wuce toilet. Ruwan ɗumi ya haɗa kamar yadda maman ta buƙata. Ina fitowa ko ya ƙaraso wajen gadon tare da kamo hannun Jannat ɗin. "Mu je please," ya faɗa yana mai maraice fuska tare da matsowa gab da ita don ya ɗauke ta. Ido ta lumshe jin ya ɗauke ta ya wuce bathroom ɗinta. Ita kuwa mami jinin da ke jikin bedsheet ɗin ta zuba wa ido cike da tsoro. Haka yasa da sauri ta nufi waje. Shi kuwa Rayyan cikin tsoron ya taimaka mata ta yi wanka bayan ta wanke jikinta da ruwan ɗumi ta yi wankan tsarki kana suka fito. Wata tattausar riga ya zaro a durowarsa, ɗaya daga cikin rigunan da ya saya mata ran da za su dawo. Zara mata rigar ya yi tare da sa mata hijab kana ya shimfiɗa mata sallah. Ita kuwa tana cikin yanayin rawar sanyin zazzaɓin da ya rufe ta ta kabbarta sallah. Gefen ta ya zauna cikin rawar sanyin da zazzaɓin ya rufa mishin yana mai dannawa Dr. Suleiman kira. Mami ce ta shigo tare da sallama a bakinta daidai lokacin kuma ta idar da sallah. Addu'a ta yi tare da shafa kana ta kalli mami da ta miƙa mata hannu tana cewa, "Taho, taso ko Janna, mu tafi asibiti." Ba musu ta kama hannun mami domin har yanzu sawunta rawa suke yi kuma jikinta ba ƙarfi ga kuma zazzaɓi. Da sauri ya bi bayan su tare da cewa, "Mami, ba za mu kira a zo a duba ta a gida ba? Na ga tafiyar na ba ta wuya." Cikin yanayin kula mami ta kalli Jannat ɗin da yunwa da zaƙuwa nan da zazzaɓin da kukan da ta kwana yi ya sa ta jiri da ganin duhu. "Ɗaga ta mana, ni na fi son mu je asibiti saboda jinin nan yana ban tsoro." Kafin ma ta rufe bakinta ya ɗaga ta yayi gaba. Ba kowa a falon ƙasa, hakan ya sa Jannat jin sauƙin fitinanniyar kunyar da ta rufe ta. A baya ya kwantar da ita kana mami ta zauna gaba a gefensa kana yana ya ja suka tafi. Zaune suke a gaban Dr. Kairat Hamzat Ibrahim tana yi musu bayani. Mami ta kalla cikin kulawa ta ce, "Ba komai mami, cikin yana nan lafiya lau, babu abin da ya same shi kamar yadda kuka zata, kuma ni ma kaina na zata to amma kin san dama ana iya fuskantar haka a dararen farkon amare, musamman aka je masa da ƙarfi." Wani irin munafikin kallo Dr. Suleiman yake yi wa Rayyan tare da danna wata azababbiyar dariyar da ke taso masa. Ita ko mami cikin sauƙin numfashi da kunya ta ce, "To yanzu dai babu matsala ko?" "I, babu wata matsala Yanzu ruwan nan na ƙarewa za ku tafi gida. Dan zazzaɓin ma ya sauka. Cikin sauke numfashi Mami ta ce, "To alhamdulillahi." Ta kare maganar tana mai miƙewa ta fita. Ita ma Dr. Kairat bin bayan ta yi. Suna fita kuwa Dr. Suleiman ya tuntsire da dariya yana yi yana nuna Dr. Rayyan ɗin cikin dariyar da yake yi har da hawaye ya ce, "Kai kai, rawan mai jikinka yake yi ne?" Harara Rayyan ɗin ya watsa mashi, kana cikin muryar zazzaɓi ya ce, "Banza, dariyar me kake yi kamar wani zautacce? Kai min allura, zazzaɓi nake ji." Cikin tsaye da dariyar Dr. Suleiman ya ce, Yo ai dole ka yi zazzaɓi tunda ka iya aikin riga malam masallaci. A ce ai mutum kamar maye, duk abin da ka yi sai ka samar da sakamako fiye da yadda ake so. Kai wa 'yar mutane ciki tun kafin amurcewa. Kana ka zo ka bi ta da ƙarfi kana son zazzago da ɗanmu, ka cuce mu, kai mana asarar ɗan baiwa." Ya kara maganar yana haɗa ruwan allurar da zai masa. Shi dai Rayyan fuska ya haɗe dan bai da isasshen ƙarfin faɗa. Haka ya yi masa allurar yana ta yi masa tsiya. Mami ko a gida ita da Zaitun ne suka shiga kicin. Ƙarfe 9 daidai suka dawo gida. Alhamdulillah, yanzu da ƙafarta ta shigo gida. Domin ta ji sauƙi sosai, a falon suka zauna baki ɗayansu. Ganin haka ya sa Zaitun kwaso duk kayan abincin da suka haɗa musu da nufin kaiwa asibitin. Ta kawo su tsakiyar falon ta ijiye tana kallon Jannat da ke kwance bisa kujera. "Sannu my aunty, ya jikin?" ta faɗa cikin kulawa. "Alhamdulillahi," Jannat ɗin ta amsa a sanyaye dan bacci take ji. Mami ko jawo kwandon ta yi gabanta. Mami ko cikin kulawa ta kamo hannunta tare da cewa, "Tashi ki zauna ki ci abinci ki sha maganin, sai mu je ki kwanta." To, ta ce kana ta yunkura ta tashi zaune dan ita kanta ta san tana jin yunwa. Ramadan ne da Riyam Nasira suka fito daga site ɗin Riyam Nasira ɗin. Cikin fuskar da ke nuna damuwa da fushi da kowa ma Ramadan ya gaida su. Riyam Nasira ko cikin ƙunshi dariya ya gaida su, yayin da Rayyan ko ya zuba masa idanu yana nazartar yaron da kyau. Mami ko zazzafan farfesun jan naman da ya ji citta da yaji like na masu jego dai ta zuba a Jannat tare da miƙa Mami ta ijiye mata shi gabanta. A hankali ta haɗiye yawu saboda yadda ɗan ƙamshin da ta zuƙa. Mami kuwa kwaf mai ɗan girma ta haɗa mata tea mai kauri da zafi ta miƙa Mami tare da cewa, "Amshi ki bata. Jannat, maza ki kafa kanki ki shanye shi tas ki bani kofin. Za ki ji ɗumi, hanjinki zai warware, ki samu ki ci abinci da kyau." Hannu ta sa ta amsa tare da gyaɗa kai, sai kuma ta riƙe kwaf ɗin tana ganin yadda yake zuba tururi. "Janna, ki sha da sauri, ba zafi," maman ta kuma cewa. Haka yasa a hankali ta kai kofin bakinta. Ido ta lumshe, jin zafin daidai misali ne ya sa ta kafa kai. Ta shanye shi cikin bin umarni ta miƙa wa Mami kofin tare da yin sassanyar gyatsa, sai kuma zufa ta yanko mata. Ita ko Mami kwaf ɗin ta kuma sake haɗa wani tea ɗin ta miƙa wa Rayyan da ya tsare Riyam Nasira da kallo. Shi kuwa Riyam Nasira wayar sai yake latsawa. Amsar kwaf ɗin yayi tare da cewa, "Na gode, mami na." Murmushi ta yi cike da jin daɗin ganin ta tsakiyar ahalinta. Ita ko Mami ƙara turawa Jannat plate ɗin zazzafan farfesun ta tana cewa, "Bacci fa yake ji, ki ci mu je ki kwanta." Kai ta gyaɗa kana a hankali ta fara ci tana tsoron kada ya sa ta amai. Sai dai cikin ikon Allah sai ta ji babu aman, haka ya sa ta gyara zamanta. Zaitun sauran wanda ta jera musu kan dining table ta kwaso ta dawo da su tsakiyar falon ta ajiye musu tare da sawa Ramadan da Riyam Nasira. Shi kuwa Rayyan yana shanya tea ɗin ya miƙa ya haura sama kujera ya kwanta yana mai limshe idanuwansa tare da tafiya nazarin abin da ya dace a kan Riyam Nasira. A hankali ta yi gyatsa tare da cewa, "Alhamdulillahi, mami." Kai ta jinjina tare da cewa, "To ya yi kyau ɗiyata, Allah ya ƙara sauƙi ko?" "Amin," ta ce a hankali. Mami ko magunguna ta bata, bayan ta sha ne ta ce, "To tashi ki haura sama ki je ki kwanta kin ji, ki je ki yi barcinki." Cikin kasala ta ce, "To," tana mai miƙewa ta haura sama. A tsakiyar falon ta tsaya tare da kallon ƙofofin ɗakunan duka biyu. A hankali ta nufi ɗayan ɗakin wanda da Ramadan ne a ciki. Tura ƙofar ta yi ta shiga saboda sanin yanzu Ramadan ya koma ƙasa. "Wow, masha Allah," ta ce lokacin da ta shiga ɗakin da yi masifar tafiya da imaninta. Ta kara maganar tana kwanciya bisa gadon tare da ja blanket ta rufe jikinta tana mai yin hamma. A falon kuwa tana tafiya Abba da Baba Mauɗo suka shigo. A nan a tsakiyar falon suka yi breakfast. Bayan sun gama ne Ramadan ya kalli Abba tare da cewa, "Abba, bari mu je mu gaida Malam Mai Nasara." Yi maganar cikin yaƙinin ya kai ƙorafinsa shi ma zai samu a yi masa aurensa ya huta. Murmushi Baba Mauɗo ya cikin gano manufarsa ya ce, "A dama ko da ma ka je, in dai akan batun aurenka ne, domin mun riga da mun gama magana da shi. In ma ka ga abin da yayanku ya yi ne." Cikin kwaɓa fuskar sai ya rusuna gaban abbansa da ke yin dariya ya ce, "Don Allah Abba, ku yi haƙuri a janye batun auren nan, wallahi tallahi a matsanaki." Sai kuma ya shiru ganin kallon da Abba ya yi masa, kawai sai ga hawaye shar-shar na zuba. Cikin haƙura ya ce, "Ba komai Abba, Allah ya kai mu bayan sallar." "Amin," suka ce baki ɗayansu. Shi kuwa Ramadan miƙewa ya yi ya nufi ɗakinsa. Da sauri Riyam Nasira ya miƙe, sai ya kuma koma ya zauna jin Rayyan na cewa, Kai Riyam, zauna. Tashi tashi zaune yayi tare da miƙa masa hannunsa tare da cewa, "Ba ni wayoyinka." Da sauri Riyam Nusra ɗin ya kalle shi cike da yanayin tsarguwa. "Na ce ka bani wayoyinka," Rayyan ya faɗa a daƙile. Cikin yanayin tsoro ya ce, "Amma Rayyan, me za ka yi da su? Ba caji ma." Ya kara maganar cikin son waskewa. Abba da Baba Mauɗo ido suka zuba masa. Zaitun kuwa da sauri ta ce, "I ka bashi, ba shi da gaskiya, domin san baya taɓa yarda ya ba wani wayarsa." A hasalar Riyam Nusra ya harare ta tare da cewa, "To munafuka, ya kasa da ke?" Cikin tsare sa da idanu mami ta ce, "Kada ka sake ce mata munafuka, ka ba da wayar kawai aka ce." Cikin tura baki ya ƙasa da kai, shi kuwa Rayyan cikin lumshe gajiyayyun idanuwansa da ke cike da bacci ya ce, "To ba ni su. Zaitun, shiga ki ɗauko min system nashi." Ai fa da sauri ta miƙe tana cewa ba ta nan ma kusa da shi. Hannunta Riyam Nasiru ya buge yana mai haɗa zufa ya ce, "Hamma Rayyan, ba caji fa." Da sauri ya shiru kuma tare da miƙa masa wayoyinsa duka biyu da system ɗinsa, saboda tsawon da Baba Mauɗe ya daka masa. Komawa ya zauna, gaba ɗaya jikinsa na rawa, kana ga wata zufa ta rashin gaskiya da ta keto masa. Shi kuwa Rayyan a hankali ya miƙe da su ya haura sama. Ajiyar zuciya Riyam Nasiru ya sauke ganin ya haura bai tambaye shi mabuɗin sirrinsa ba. Shi kuwa Rayyan juyowa ya ɗan kalle sa, kana ya girgiza kai ya haura don ya san pin code ɗin nasa. Cikin lumshe idanuwansa ya shiga ɗakinsa yana mai marmarin ganin jannatinsa, amma sai ya ga wayan babu ita. Da sauri ya ajiye system ɗin Riyam Nasiru da wayoyinsa bisa gadonsa, kana ya jiyo yana kallon ƙofar bathroom. "Jannati, Jannat!" Shiru babu motsin. Haka ya sa leƙa, ganin bata ciki ne ya sa shi fitowa ɗakin da take cikin ya nufa. Yana isa ya tura ƙofar, jin ta ne ya sa shi sauke numfashi tare da cewa, "Jannati, buɗe min ƙofar kin ji ko? Janna, buɗewa nanan ki ƙofar ki." Shiru babu motsinta. Hakan ne ya sa shi ɗan bubbuga ƙofar kana yana kiranta. Cikin bacci ta jiyo muryarsa, cikin barcin murya a narke ta ce, "Ni dai ba zan buɗe ba, don Allah da manzansa ka bar ni in yi barci, ka tafi ɗakin ka." Jin yadda ta yi magana da yadda ta haɗa shi da Allah ne da kuma baccin da shi ma yake jin ne ya sa shi juyawa a hankali ya koma tsakiyar falon. Bisa kujeru ya kwanta yana mai lumshe idanuwansa da yin murmushi tare da shafa mararsa. A haka barci ya ɗauke sa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon Ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany, kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah, idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Ya kwanta yana mai lumshe idanuwansa da yin murmushi tare da shafa mararsa, a haka barci ya ɗauke sa. Riyam Nasira kuwa ɗakin ya koma wurin Ramadan, zaune ya samu Ramadan yana kuka kamar yaro. Shi ma gefen Ramadan ɗin ya zauna kawai ya sa kuka domin tunowa da ya Rayyan ya san pin code ɗinsa tun wancan zuwan nasa, kuma gashi bai sauya ba. Ya sani asirinsa ya gama tonuwa kenan, gashi ya fahimci mahaifinsa mai zafi ne kuma kaifi ɗaya ne. A haka su ma bacci ya gaba da su. A falon ko Zaitun ne na tattara wurin tare da wucewa kicin ta fara yi musu aikin lunch. Cikin sanyi Abba ya kalli Baba Mauɗo da Mami, kana cikin tabbatarwa ya ce, "Alhamdulillah, Allah kenan, ba zan mu ci gaba da zama a nan ba, za mu koma site ɗin, wajen ya ishe mu, ku ɗin ku zauna a nan. Shekara nawa muna tare da su, kuma nan ma ai duk muna tare ko?" Da sauri Baba Mauɗo ya ce, "Ai Bashiru, me yasa za ka yi saurin rantsuwa? Wancan part ɗin na waje ya ishe mu ni da Aisha da Zaitun har da Mariam Nasir. Akwai site ɗin da ko da aure yayi zai iya zama a wurin." Da sauri Mami ta ɗan kalle sa cikin sanyi ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri mu koma can, ku ɗin ku zauna a nan, dan Allah da manzansa kada ku ce a'a." Da sauri Mami ta ce, "A'a, ya za a yi mu yi haka?" Da sauri Baba Mauɗo ya ce, "A'a, ba komai Aisha, bar su su koma can ɗin, tunda sun ce dan Allah, ai duk muna tare. Abinda dai na sani Ramadan da Riyam Nasiru ɗin muna tare, dole dai da mu za su zauna." Dariya suka yi baki ɗayansu, daga nan suka tsaye da tsarin. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin tana mai gyara hijabin jikinta wanda yanzu ta idar da sallar azahar. Falon ta fito a hankali tana mai jin daɗin jikinta. Cikin mamaki ta isa inda yake kwance. Bacci yake amma da murmushi a bakinsa. "Na na Nanu," ta kira sa tana mai ɗan jan yatsun hannunsa. A hankali ya buɗe idanuwansa, hannunsa ya sa ya kwanto tare da jawo ta jikinsa. Da sauri ta ce, "Nan tashi ka yi sallah, azahar ta har ta ɗan gota." Rungume ta yi tsam a jikinsa tare da gyara kwanciyarsa, murya a narke ya ce, "Janna, kika gudu kika bar ni ko?" A hankali ta ce, "Na gaji ne ai." Yunƙurawa ya tashi rungume da ita ya nufi ɗakinsa, suna shiga ajiye ta bakin gado, kana ya dawo ya rufe ƙofar. A hankali ta ce, "Yunwa fa." Kan shi ya jujjuya mata tare da cewa, "Bari in yi sallah in ɗauko mana." Kai ta gyaɗa masa tare da komawa ta kwanta. Bayan ya yi sallar ne ya sauka a ƙasa falon ya samu Abba da Baba Mauɗo. Da alamun yanzu suka dawo daga masallacin. Cikin alamun bacci ya kalli Mami da ke zuba musu damammiyar fura da nono, a hankali ya ce, "Mami, yunwa." Jiyawa ta ta kalle shi tare da cewa, "Zaitun, kawo wa Hamman kunna nasu." Sai kuma ta ce, "Ya mai jikin?" "Da sauƙi," ya ce yana karɓar plate ɗin gasasshen naman da Abba ke miƙa masa. Amsar turan da Zaitun ta miƙa masa yayi mug ne guda biyu tsakiya sai ɗan ƙaramin kula. A hankali ya miƙe ya juya ya haura sama. Mami ko da ke kicin, Ramadan da Riyam Nasiru da suke zaune a dining table kamar waɗanda aka yi wa mutuwa, ta miƙa musu nasu. A ƙasa suka zauna gaban gadon bisa tattausan kafet ɗin. Gasasshen nama ne mai roma-roma a 'yar kula. Murmushi ta yi tare da cewa, "La kuma ya yi daɗi sosai." Ta ci naman tana korawa da daman. Haka shi ma gyatsa suka yi a tare sannan suka sauke numfashi. Rungume ta yi a hankali ya ijiye ta bakin gado, kana ya juya zuwa gaban durowarsa. Wani fayil ya ɗauka a ciki, kana ya juyo ya dawo gefenta ya zauna kusa da ita. Cinyar tana manne da nasa, cikin sauke numfashi ya kamo hannunta na dama da hannunsa na hagu. Fayil ɗin da ke cikin hannunsa na dama ya damƙa mata cikin hannun damarta. Da sauri ta ɗago idanuwanta ta kalle shi, kan shi ya kwantar bisa kafaɗarsa. Yana mai yi mata wani irin amintaccen kallo mai cike da so, ƙauna, jin daɗi. Cikin tattausan murya ta ce, "Janna, takardu ne na gidan da kika fi so fiye da komai a rayuwarki. Gida ne da babu wani gida da kike so sama da shi sai aljanna. Takardun gida ne da kika yi kuka don kewar barinsa har kike ce min kina ji kamar ba za ki sake zuwa cikinsa ba. Na baki shi, na mallaka miki tukuicin budurcin da kika ankilta min, kika bani cikin aminci da tabbatar min da ke mai tarbiyya ce da tsare kai. Na baki shi duniya da kiyama. Kin yi ga shaidar ya zama mallakin ki, kin ga sa hannu ga na Abba na, ga na Baba Moɗa, ga na Barista Jalaluddin lauya na da na Abba na." Ido Ta zuba mishi kamar ba ta fahimta. Shi kuwa Rayyan, takardar da ke cikin fayil ɗin da ke asalin komai sunansa ne a cike zaro tare da nuna mata komai na an mai da shi Janna Abdulkarim Sale Dakata. Cikin tarin mamaki al'ajabi ta ce, "Nan." Murya a sake cike da jin daɗi ya sa hannunsa kan cikinta yana shafa kana a hankali ya ce, "Na'am Jannat." Cike da kaɗuwa ta ce, "Hamma Rayyan, ka bi gidanka na Moscow." Cike da mamaki ya zuba mata idanuwansa, domin yau shine karo na farko a rayuwarsa da ya ji ta kira asalin sunanta. Bata taɓa ba, domin ko lokacin da ta hira da shi bata kira sunansa ba. Hakan ne ya ba sa tabbacin mamakinta da jin daɗinta. Cikin tsananin so da ƙauna ya ce, "Yes Janna, na baki shi duniya da kiyama. Na mallaka miki shi kamar yadda kika mallaka min budurcin kin sa har abada ba za ki karɓe shi ba, ko sai dai ki ce kin taɓa mallakar sa kafin ki bani shi. Haka yasa na mallaka miki shi." Sai kuma ya zaro key ɗin mota daga ciki ya ce, "Wannan taki ce, ki yi tuƙi cikin 'yanci, baki da wasu sauran magauta a duniya, duk an miƙa su hukuma." Ina ta gaza magana kawai sai ta faɗa jikinsa, bakinta ta manna kan nasa tare da yi masa wani irin zazzafan kiss. Daga nan suka kwanta. Blanket ya ja rufe masu jiki saboda sanyin da ya je yana ratsa su, dan yanzu suka fito wanka. Gefen fuskar ta ya shafa tare da cewa, "Thanks my dear, kin sa ni farin ciki sosai." A kunyace ta ce, "Amin ya Allah, amma nan kai kada ka ce musu komai kaji." Murmushi tare da kwaikwayon muryar ta ce, "Nanu nanu na." Da sauri ta kifa kanta a kirjinsa. Murmushi ya kuma yi tare da rungume ta gam ya ce, "Da gaske da daɗi ko?" Kai ta gyaɗa mashi, daga nan suka yi barci. To al'amarin da ya yi komai ya tafi daidai, rayuwa ta yi daɗi kuma ta yi masa sauƙi. Suna jin daɗin mu'amalantar juna fiye da zaton mai karatu. Tuni ya mai da Jannat ɗinsa 'yar hannu. Abba da Mami sun koma part ɗin da ke waje. Mami ko da Baba Moɗa sun koma inda su Mami suka fito. Kasancewar akwai wadatan ɗakuna ya sa Zaitun ma duk suna can. An bar inda Jannat take da kuma matsayin na Riyam Nasara. Ramadan ko dole ya ɗauki dangana, ganin babu wasa a maganar iyayen nasa, kuma shi kansa ya gamsu da hujjarsu. Domin wallahi Allah ya sani, shi kansa ya san babu abin da zai hana su kusantar Rayhana a kowane lokaci a cikin watannin farkon auren su. Riyam Nasara ko al'amarinsa ya firgita sa, domin babu yadda bai bi, amma ina far an hana su dukkan wani abu da zai iya watayawa da shi. Ya Aziz ya dawo, su Alhaji Idi Sale Dakata kuwa an shiga kotu an kuma yanke musu hukuncin kisa kamar yadda Allah ya hukunta. An kuma kaddamar da hukuncin, wanda a ranar Barista Kabir ya yi kuka tamkar zai rasa ransa. Haka ma Jannat da Abdul sun yi kuka har da sumansu. Jinat ko a ranar Allah ya yi masa rasuwa sakamakon haɗarin mota da yi bayan an yanke wa mahaifin nasa hukuncin kisan. Ya fita a ɗimauce ya ɗauki mota ya je ya haɗarin. Shikenan an rufe babin zalunci da rayuwar su Alhaji Idi Sale Dakata. Yau tsawon kwana 7 kenan. Tuni kuma Rayyan ya sa aka fara wannan site ɗin, dan nan yake so Riyam Nasira da matarsa su zauna. Alhamdulillahi kuma Jannat ta taushe su. Yau saura kwana ɗaya ne rak zai koma Moscow. Sai dai ana ta kai ruwa rana da Riyam Nasira kan batun aure da aka yi masa, cewa za a haɗa auren su da na Ramadan. Amma far ya ƙi, shi bai shirya ba, ba yanzu ba. Riyam Nasira ne zaune a tsakiyar su Abba da Baba Moɗa da Rayya, inda yayin da Ramadan ko yake gefe. Wani irin rawa da karkarwa na tsananin tsoro ne da Riyam Nasira yake yi. Wata iriyar fitinanniyar zufa ce ke tsatsafo mishi ta ko'ina saboda tonuwar asirinsa. Yayin da Mami ko take gefe tana kuka shirshir da hawayenta. Cikin takaici Rayyan ya ce, "Ka gani ko Riyam Nasira, shi yasa na so in rufa ma asiri akan ba zan gaya wa kowa ba. Kawai dai na ce a yi maka aure, amma dan tsaurin ido da rashin kunya ka ce wai kai baka son aure ba yanzu ba. A'a, baka shirya ba. Na so sirranta lalatacciyar rayuwar da kake a TikTok, amma ka matsa ka dame ni da batun in baka wayoyinka. Gashi ka sa na faɗa abin da ya sa mahaifiyar mu zub da hawaye." Ina Riyam Nasira kan banda sai kuka da ya sufce masa.
Ita ko Mami cikin kuka ta ce, "Ban zama uwa mai bada tarbiyya ba. Zakariya, ashe dama abin da kake yi kenan ban sani ba, ka cuce ni, ka cuci tarbiyyar da na baka."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin, In har mai gidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi, jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye mai gidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko, ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shine ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.